Dole sai an fito da gaskiya, an yi gaskiya, wanda wannan abun shi ya dace shugaba ya yi, kuma shi ne a haƙu dama shugaba ya sauke wannan nauyi. Wanda mai girma gwamna, muna gode maka ƙwarai da gaske bisa irin yadda ka gano wasu cuku-cuku da cikumurɗa da ake nema a yi wa mutanen kasuwar Singa, wanda talakawan kasuwar Singa, mai girma gwamna, suna godiya. Wannan cuku-cuku da aka so a yi bisa irin wannan dukiya da Allah ya kawo kasuwar Singa na naira biliyan 8 da aka bayar, an so a yi sama da faɗi, amma mai girma gwamna ya gane. Ni Alhaji Musa Ibrahim na Banki ina godiya mai girma gwamna a madadin shugabancin Amata kafatanin kasuwar Singa, suna maka godiya, mai girma.
Shugaban kasuwar, Alhaji Musa Ibrahim na Banki, ya ce tabbas wannan cuwa-cuwa da shukumurɗu da aka yi ƙoƙarin a yi, gwamna ya gane, shi yasa ma ya dunkula dukkanin abin da aka samu na biliyan 8 a hannun ƙungiyar ta Amata ta Singa. Ya ce kuma wannan gudunmawa da gwamnatin tarayya ta bayar ta naira biliyan 5 bai fa kai a yabawa gwamnatin tarayya ba. A don haka ma dai tabbas ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙara, saboda kowa tana son jihar Kano.
Shugaban ƙasa sun ba mu dai kaso mai tsoka irin yadda suka faɗa, amma 5 biliyan, saboda Allah, saboda Annabi, in ka ɗauka irin gobarar da aka yi ta a Ogun, irin nawa nawa mai girma shugaban ƙasa ya ba su? 50 biliyan ya ba su. So ya kamata a ce mu 'yan arewa, mai girma shugaban ƙasa, ka daina mana wariyar launin fata, domin duka Najeriya Najeriya ne, kuma duka mu 'yan Najeriya mutanen ka ne, kuma dukkanin kasuwanci misali iri ɗaya ne. Saboda haka no need a ce mai girma Bola Ahmed Tinubu a ce ka ɗauki naira biliyan 50 ka ba wata 'yar jiha, wanda 'yan gobarar da suka yi duka in ka auna ba ta fi biliyan 3 ba. An ɗauki 50 biliyan an ba su, amma mu 'yan arewa da yake mu irin wasu mutane ana mana wani kallo, sai aka zo aka famu 5 biliyan. To amma da duk da haka mun gode, amma muna kira mai girma shugaban ƙasa, gyarawa muke so ka yi, ba against muke yi ba, ko ba challenge muke ba, amma dai muna so mu gaya maka cewa mu irin mu matasa jarumai mayaƙa muna nan muna sa ido, muna kula da duk abin da yake zuwa yake dawowa a Najeriya, wanda wannan muna so ka gyara wannan abin. Kano gari ne wanda yake mafi daraja a Najeriya kaf, kuma garin kasuwa ne, sannan kuma Kano magwajin siyasar Najeriya ne. Duk wani ɗan siyasa in bai zo Kano mun tantance shi ba, wallahi da sauransa. Saboda haka mai girma Bola Ahmed Tinubu, wannan 5 billion da ka bayar mun gode, amma muna buƙatar ƙari, domin waccan jihar da ka bata 50 billion mun fi su yin asara, kuma bata kai jihar Kano ba. Kuma jihar Kano kake magana kana so, to tunda kana son jihar Kano, dole ne ka taimaki 'yan jihar Kano.
Ka faɗi kiyasin kamar biliyan 3 da suka rasa. Kuna kiyasin biliyan nawa kuka rasa?
So ai mu abin da muka rasa ya fi 25 biliyan. Saboda haka wannan biliyan 5 da aka bayar ba mun raina ba, amma dai mu muna da buƙatar ƙari mu 'yan
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Al-Sababa TV daga Kano a Najeriya.